بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka da saduwa wannan masallacin albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis 24 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 5 miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Suwar Min Hayati Sahaba na babban malamin musulunci Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. In ba mu gushe ba dai, tun bayan da muka dawo hutun sallah muna tuna akan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqaqa'u bin Amrin, kuma za mu shiga faifai na uku yau. Alqaqa'u bin Amrin fil Qadisiyyati aidan. In ba ku manta ba, satin da ya gabata mun tattauna akan Alqaqa'u bin Amrin, abin da ya faru a Qadisiyya, yaƙin da aka wa musulmai wani zagon ƙasa. Aka zo musu a karan farko da giwaye kafin shi Alƙaƙa'u ya zo farfaje filin yaƙin, amma da ya zo sai ya yi wata dabara na yadda za a kawar da wayannan giwayen a filin yaƙin. Ya sa aka shiryo wasu manyan raƙumai, aka sa musu baƙaƙen tufafai, aka musu kwalliya a fuska, suka rikita giwayen. Wannan cikin taimakon Allah aka samu dama aka ci nasara a rana ta biyu. To, za mu tashi magana akan dai kesin yaƙin Qadisiyyan ne. Mala ce ma kada yuqbilu lailu wa yaluffu bi zalamihi sahatal Qadisiyya. Mala ce dare bai gushe ba yana ta tunkarowa. Wannan ana magana a yini na biyu. An yi yinin farko an yi aran gama. Kaka ya zuwa shegari. A washe garin ne rana ta biyu da aka yi wannan yaƙin. To, an fara yaƙin tun asbahi in ba ku manta ba, dan da asuba ne ya ce a shirya mayaka, a yi group group, set set, mutum ɗari ɗari ɗari, su dinga tada ƙura suna tahowa. To, a wannan yinin an gwabza yaƙi, musulmai sun yi nasara. To, har an kai magariba ana yaƙi, rana ta faɗi. To, shine ma da yake cewa dare bai gushe ba yana ta lullubewa da duhunsa, yana lulluɓe farfajiyan filin yaƙi, wadda ya kamata a ce idan yaƙi yayi yaƙi, aka gwabza yaƙi da rana, da daddare ana buƙatan a huta, musamman a wancan lokacin da ba a iya gane waye ne a gabanka, waye a bayanka, tunda da cikin duhuwar dare ne. Da rana da safe ido na ganin ido, ka san makin, ka san wadda masoyinka ne. To, dare ya riga ya yi a wannan ranan, hatta wada aljundu silahahum. Malai ce dukkan mayaka kowa ya ajiye makaminsa. Musulmai suka ajiye makaminsu domin hutawa da daddare, kafirai suka ajiye makaminsu domin hutawa da daddare. Wa aslamu junubahum lil madaji, kuma kowa a cikin ɓangare guda biyun ya kwantar da, ya shimfiɗar da, ya sallama gefensa domin yin bacci. Kenan musulmai suka kwanta domin su yi bacci su huta ma rayuwarsu, an wuna ana yaƙi. Su ma kafirai suka kwanta domin su yi bacci. Yanzu da daddare an dakatar da yaƙi, ba magana kuma a ci gaba. Wa kana al-yawm ath-thani min ayyam ma'arakati kasabiqihi. Mala ya ce rana na biyu a wannan yaƙin da aka yi da mutanen da musulmai da kuma mutanen Qadisiyya, mala ya ce ya zamanto yaƙi ne kamar yaƙin baya. Thaqilal wada'ati shayal ba'as, yaƙi ne mai tsananin hare-hare kuma yana da tsananin zafi. Yaƙin ya ɗau zafi matuƙa da gaske, ya yi tsanani. Lakin na ainihin Qaqa ibn Amr lam tanam. Mala ya ce yaƙi na yini na farko an ci nasara akan musulmai, an yi mummunan yaƙi amma an ci nasara akan musulmai. Yini na biyu musulmai sun ci nasara amma kuma an gwabza mummunan yaƙi.
Ba za ka ce za a yi yaƙi ba za a kashe mutane ba, a dole za a yi kisa. Allah ya ce fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Dole za a yi kisa. Dukan gefe guda biyun nan za a samu kashe-kashe, can za a samu kashe-kashe. Yadda ake gane an yi nasara a filin yaƙi shine su a kashe muku. One, su waye? Two, kuma adadi nawa aka kashe. Akwai mutum ɗaya da an kashe shi a filin yaƙi a cikin ku, ko an kashe mutum 100 a gefen can, an ci ku da yaƙi, saboda shi kaɗai ya fi mutum 100. Kama a ce a musulmai ne tsautsayi sa a kashe Khalid, kaga shi ana kwanta shi da mutum 1000 ne shi kaɗai. To da haka idan kun kashe an kashe Khalid, sai a kashe mutane 300 ko 400 a cikin arna, ai sai ci musulmai da yaƙi, saboda shi kaɗai matsayin 1000 yake. To malaki cewa yaƙin ya zanto ya yi tsanani a day one, amma adadin kisan musulmai ya fi yawa, na kafirai shine kaɗan. A yin na biyu yaƙin ya sake tsanani, kisan arna ya fi yawa, na musulmi shine kaɗan. Wannan ya sa Alƙaƙa bin Amrin ya ga gaskiya shi ba zai iya kwantawa ya bacci ba. Kowa ya kwanta ya huta, amma shi ya kasa yin bacci, dan yana tunanin wani irin matakai ya kamata a ɗauka gobe. Dan an zo garin mutanen ne, Ƙadisiya garinsu ne, kuma za su yi shiri ne tunda yanzu an ci nasara a kansu. Kaga da a ce su suke ta cin nasara, wa Allah su dan kashe jiki, amma yadda suka ga an zo musu ta fuskar da ba su tsammani, yanzu za su ƙara yin wani mummunan shiri, za su yi wa musulmai ƙofar rago. Kaka ya san da haka yasa ya ƙi yin bacci, yana ta tunani, yana ta shawara, yana ta plan, yana ta tsare-tsaren ya za a yi. Malik cewa wa anna laha an tanam, dama ta yaya idanuwan shi za su yi bacci da irin wannan haɗari mai girma a gabansa da yake tunkaro shi gobe? Wal muslimuna qad nafida sabruhum. Malice haƙi musulmai kuma a lokacin gaskiya sun riga kusan sun ƙarar da haƙurinsu za a ce. Wahum yantazina al-madada al-qadima min ash-sham. Ta dalilin da yasa haƙurin musulmai yake so ya ƙare, suna ta tsammanin Sayyidina Umar bin Khattab ya turo musu reinforcement, ya turo musu agajin sojoji da ƙasar Sham. To kaga dama tawagar Hashim na zuwa, amma kaka ya riga shi zuwa. To su musulman da suke wajen suna ta jiran ya har yanzu ba su zo ba, mutanen sun fi mu yawa, gashi yau musu irin wannan aikin, gobe fa mun san akwai kes. Da haka suna ta jiran musulmai yan uwansu zo su ba su kariya, su karfafe su. Qiyadati Hashim bin Utba, wadda sojojin da suka taho ƙarƙashin jagorancin Hashim bin Utba, wadda ba ku manta ba, shi da Kaka bin Amr tare suka taho. Hashim ya riga Kaka fitowa daga ƙasar Sham, amma saboda shi Hashim bin Utba yana kwanciya da mutanensa a huta, da daddare za su kwanta su huta, da rana su yi tafiya. Kaka da tawagar shi mutum 1000 na sojoji ba su kwanciya, za su kwana suna tafiya, su wuni suna tafiya, su kwana suna tafiya. Sa suka riga Hashim bin Utba zuwa ƙasar Qadisiyya, wannan kwanciyar da suke su kuma suna tafiya. To malaki cewa su musulmai sun ga haƙurinsu ya fara gajiyawa. Kan Sa'ad ibn Abi Waqqas kusa shine kuma da aka samu a ƙasar Qadisiyya, dama shi yana nan aka masa, aka turo mishi reinforcement, da aka haƙurinsa ya fara gajiyawa ne, yana ganin in fa ba a kawo ɗauki ba za su ƙarar da mu duka. Hatta kadirikumul ya'as, har ma an kai matakin da musulmai sun fara cire tsammani da anya mako ba kamata ya mu koma gida ba, yaƙin nan zai yi a haka, mutanen nan a ranar farko ga irin abin da suka mana, yau mun musu wannan aika-aikan, gaskiya gobe idan ba mu samu sojoji sun zo sun karfafe mu ba, yawan su da za su fito da shi mun san abin ba kyau. Don haka har sun fara ɗeba tsammanin anya kuwa a daren nan kowa ba zai silale ya koma gida ba kuwa, ba za a juya kawai a tafi Madina a haƙura da yaƙin ba. Wata zahabu bihim zunun kulla mazhabin, ya zama kuma dukkan wata damuwa ta tafi musu. Da haka kaga duk damuwa da suke ciki na yanzu wani hali ake ciki, ya za mu yi in aka riga aka bar garin, ba shi damuwa ta kare ba, mun riga mun koma gida. Ai dama muna wajen ne muke tana akwai damuwa, to mun riga mun koma gida, yanzu babu wani damuwa ai. Fa'azama ala an yu'ida fi hadha al-yawmi ma fa'alahu bil amsi. Alqaqa bin Amrin sai ya himmatu, ya azama, ya yi niyyar irin dabarar da ya yi jiya ya sake yin ta yau. Jiya ya yi wata dabara ta yi working, yau sai yake so ya ƙara tsara strategy irin na jiya.
Ai yaƙi ne. Su sun ga me kai jiya, za su shirya ma wata ƙofar da za ta warware tsarinka na jiya. In ba ku manta ba, a ranar farko sun fito da giwaye, rana biyu ba su fito da giwaye ba. Ana cikin yaƙi suka kawo giwayen kaka, ana cikin yaƙi suka kawo abin nan dawakansu. Kaka ya je su aka kawo musu wasu raƙumai manya, aka sa musu baƙin kaya, firgita dawakansu. To rana biyun ba su zo da giwayen ba. Kuma mutane ne wadda tun a tarihin da an san sun ƙware, kamar su da mutanen Ethiopia sun ƙware da yaƙi da giwaye. In aka maka maganan yaƙi da giwaye a da, ba ana nufin mutum ya hau kan giwaye zauna bane fa, giwaye ma yaƙi suke yi. An yi training ɗinsu wajen yin yaƙin ne. Malik ya ce akhadha al-qaqa'u yusarribu furasanahu al-alf alladhina ja'u ma'ahu ila al-makan alladhi waqafu fihi sabihata al-yawm al-madi. Qaqa bin Amr ya jagoranci tawagashi mutum 1000 nan wanda ya zo da su daga ƙasar Sham. Cikin taimako Allah shi a mutanensa ba kashe ko mutum ɗaya ba, dubin nan suna nan. Da aka yi jagorance su ya zo da su wajen da aka yi yaƙi jiya, ya sake zuwa da su wajen ya tara su inda aka fara kamfin ba'idan an Qadisiyya, yana nesa da inda sojojin Qadisiyya suke da kuma birnin su, ya sa su can nesa a inda ya kamfin jiya, yau ma sun je ƙara tara sojojinsa. Ya ce to za mu yi plan ɗin yau kuma. Wa amarahum idza tala'at alaihim ash-shams, yace abinda za ku yi jiya, ai mun fara tahowa ɗari ɗari ne kafin rana ta ɗago. Kun tuna ai kafin alfijir ma ya keto aka tirnike saman da ƙura. Lokacin da gari zai waye, mutanen Qadisiyya saman gaba ɗaya ya riga ya tirnike da ƙura, suka gagara gane su wayannan su waye suke zuwa kuma adadin su nawa ne. Yace yau abin da zamu yi ba da asbahin farko zamu taho musu ba, zamu zo musu ne bayan rana ta ɗago. An yi ƙubilu ala maidanin ma'araka, yace idan rana ta fito ta ɗago gari ya haske, to lokacin za ku tunkaro farfajiyar filin yaƙi. Mi'atan ithra mi'a, ɗari ɗari za ku na tahowa. In ba ku manta ba dama jiya ma ɗari ɗari ta dinga tahowa, ɗari ɗari. Ala an yakuna bainal mi'ati wa waqtiha miqdaru maddil basari, tsakanin kowace ɗari da wanda za ta biyo bayanta a samu tazarar da sai kun daina ganin ɗarin da ke gaban ku sannan ku za ku taso. Idan ɗarin gaban ku suka fara tafiya, to ku daina ganin su tukunna kakaf, sai kun daina ganin su sun yi gaba sun tinkaro Qadisiyya sannan ku ku taso. Aka yi tsara wannan dabarar yau kuma. Wa an yashhanul jawwa bil gubar, irin na jiya kuma su tirnike saman da ƙura, dawakanku suke taka ƙasa sosai, ku tirnike saman da ƙura. Wa an yamla'ul arda bidajiji wal ajiji, yace kuma ku cika ƙasa da hayaniya da surutu, an gane ai, a dinga ta samu hayaniya ta yadda za a na jin kamar wasu miliyoyin sojoji ne kawai. A dinga ji kuna ta irin murad hai su a lokacin kabbara ake Allahu akbar la ilaha illallah, a cika ƙasar kawai ya zama duk wani wanda zai jiyo muryar ku ya dinga jin kawai kun cika masa kunne. Liyuthbitu okay liyabuthu fi suduril muslimina thiqata wal azm, yace nayi haka ne saboda ku ba wa sojojin Sa'ad bin Abi Waqas da ke gaban ku ƙarfin gwiwa da kuma ku zaburar da su. Kuma idan kuna jin wannan kuzarin tare da ku, jikinku ba zai mutu ba. Ku za ku ƙara wa kanku moral ɗin ku zai zama hayi, kuma za ku tayar da moral ɗin sojin Sa'ad bin Abi Waqas da muka same shi a birnin Qadisiyya. Wa yushi'u fi nufusil fursil qalaq wal khawf, kuma hakan zai jefa rikicewa da tsoro a zukatan su mutanen ƙasar Iran ɗin. Qadisiyya ɓangaren ta ne. To wa ma in tala as-sabahu wa shaqatil ardu bi nuri rabbiha, malai ce gari kuna wayewa, ƙasa ta yi haske da hasken ubangijinta, hatta tafiqatil kata'ibu tuqbilu min khalfi as-sahra'i ala sahati al-ma'arakati mukabbiratan muhallala. Kawai sai wa'annan tawagar sojojin, tawagar da ya tsara mutum ɗari ɗari, sai suka dinga tunkarowa daga bayan sahara da ya ajiye su daga nesa. Kawai sai 100 su taho.
Su tunkaro Qadisiyya suna kabbara, suna la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ɗarin nan suka tunkaro, wasu ma ɗarin su biyu bayan su. Kaga za su cika garin da kabbara da hailala. Tafiyar su kuma na tada ƙura, ga wajen kuma dama sahara ne. Fatalaqa alqaqa'u kutai katibatan ithra katiba. Qaqa bin Amrin shi kuma yayi gaba, yana inda za a jira sojojin, yana filin shi kadai, ga arnan Qadisiyya suna hango shi. Idan wannan set in ya zo sai ya ce yau ku ne set 1 e, to ga layi ku shiga. Sai ya koma bayan su ya jira set 2 suna zuwa. Haka yake karɓan set na sojoji, tafi tawaga bayan tawaga, tawaga bayan tawaga, tawaga bayan tawaga. Maliki cewa wai haddidu laha makanaha baina sufufi, kuma ya gina tsara wa kowace tawagar sojoji inda za su tsaya. Zai ja layi sai ce ɗarin nan ku jero a nan, sai kuma baya ja layi ce kuma ɗarin nan ku jero a nan, sai kuma baya ja layi ce kuma ɗarin nan ku jero a nan. Tunda sojojin shi guda 1000 ne, ya raba su ɗari ɗari, ya kamata ya jera sojoji layi nawa? 10. Haka ne? Shikenan. Fa nazara, maliki cewa lakinna sailal kata'ibi jawaz al-ashar. Amma sai ya ga tawagar soji, ya kamata a ce da ya riga tawaga 10 su ƙare, kawai sai ya ga wasu ma suna zuwa. Ya ce to kuma ku tsaya a nan, sai ga wasu ma suna zuwa, ha, 11, 12, 13. To yanzu ya kamata ya tsaya ya tunani, su waye ne wannan tawagar da suka ƙaru? Ko ai kar arna ne suka yi shigan burtu suka zo cikin sojojin musulmai. Fa nazara, sai dakata, sai tsiya yake kallon sojojin, ya ƙura musu ido ya ƙoƙarin ya gane su waye. Fa idza Hashim bin Utba qad wasala bi jayshi ila masharif al-Qadisi ma sabahi aidan. Sai zama an sai daceceniya a shi lokacin da shi Qaqa bin Amrin ya taho ya fara taron sojojin, Hashim bin Utba shi ma a asbahin ya riga ya zo a shi. Yana zuwa sai tare da tawagar da Kaka ya tara a bayan gari, ya ce ya labari? Suka ce ga yanda Kaka ya tsara, ga plan, ga tsari. Sai su shikenan, mu ma za mu bi shi kawai. Da set ɗin Kaka suka ƙare, sai ce to ni ma nawa 100 ku bi su, ni ma na 100 ku bi su. Sai gane ashe shi bayan tahowarsa Hashim bin Utba ya zo da asuba, shi ma sai ya haɗa set ɗinsa 100 100 suke biyo baya. Kaga kenan duk musulmai ne. Wara'a Hashimu furasan al-Qaqa ibn Amr wa ma yasna'un. Hashim da ya zo farfajiyar Qadisiyya bayan gari, sai ga irin yadda Qaqa bin Amr da sojin shi suka tsara wannan plan na tahowa ɗari ɗarin. Fasurra min sani'ihim, sai farin cike ce wannan plan din yana da kyau. Idan aka afka wasu mu, wasu za su kai ɗauki. Idan muka taru a waje ɗaya, a yadda waɗannan mutanen suke da yawa kamar ambaliya, in suka afko mana ba wanda za su kawo mana agaji. Ai rashin hankali ne ma ku taru a waje ɗaya bayan an fi ku yawa. Dole sai a rarraba hankali ai, saboda idan an afka wasu su kawo musu ɗauki. Wa qasama huwa al-akharu jundahu ila mi'ati. Shi ma Hashim bin Utba sai ya raba sojin shi zuwa 100 100 100 100. Wa amarahum an yatalahaqu tiba'an ila ardi al-ma'araka. Yace to kuma ku dinga bin tawagar Qaqa bin Amrin 100 100 100 100 kuna zuwa filin yaƙin. Yadda su ma suke zuwa ɗaya sun ƙare, ku ku bi su a baya. Ya zama set 11 ku ne, set 12 ku ne, 13 ku ne, 14 ku ne, haka za a dinga tafiya. An gane karatu? Lam yafutta hadha al-madadu al-kabiru fi adud al-fursi kathiran. Malici gaskiya wannan adadin bai tserewa wannan adadin da aka karfafi sojin da ke Qadisiyya da shi, gaskiya bai raunana sojojin Qadisiyya wani raunanan kirki ba. Duk da ba ku manta ba, akwai fasa ya biyu wa Qasim yana Qadisiyyan da sojojinsa. Kaka ya zo da 1000, Hashim bin Utba ya zo da sojoji. Duk da haka yawansu bai kai ya razana sojojin Qadisiyya ba. Ballantana Nasir wannan bai kai ba wallahi. Har yanzu ganin suke kaman wasu abin da za su tsintsincewa ne ma a gaban su kawai. Har yanzu na nan da yawansu. Dalika annahum kanu qad aslahu tawabita fiyalatihim. Malai cewa saboda suna da wani abin da ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa. A na faɗa muku shekaran satin da ya ce cewa akan giwa ana ɗan yin wani abu mai kamar akwati na zama, kamar shine sirjinta.
Ayin ba kuma ranar farko an lalata sirrin sojin musulmi sun lalata, shi yasa ranar biyu ba a samu damar fitowa da giwaye ba, right? To a daren jiya da suka ga babu giwaye an ci nasara a kansu, a daren suka gyara wannan sirdodin akwatunan da ake zama akan giwaye, sun gyara. Kaga yanzu kina zama akan giwa zai yi. Wajaddadu wudnaha, kuma sannan suka sabunta shimfiɗun da ake ɗaura akan akwatin a zauna. Da haka yanzu dai zama akan giwa daren dam. Wasafuha fi dali'atil jaysh, wa ana zuwa farfajiyar filin yaƙi, Kaka bin Amrin da mutanen Qadisiya suka yaye za a gansu, kawai sai suka ga an jera musu giwaye a gabansu complete. Yanzu kai za ka yi yaƙi an jera maka giwa a gabanka, to ta yana aka fara? Giwaye ba complete aka ji. Kuma giwa tana kasan wani abu, ba ƙaramin sara za ka mata da takwabi ba ne zai mata yawan da har zai kashe ta, ba ƙaramin harbi za ka ta da kibiya da zai mata da har za ta faɗi ba ne. Tana da taurin rai, ga fat na da tauri, na ga tsayi. Da aka jere giwaye a gaba, sojoji suna baya. Kaka bin Amrin ya tsaya ya kalli abun, ka annaha bunyanun masus, yadda ka san wani gini ne dan fara da juna. Wannan giwar an haɗa ta a jikin wannan, wannan an haɗa ta da jikin wannan, wannan an haɗa ta da jikin wannan, babu space ma da zaka hango ba da naka ce bari kai shooting din da zai samu mutum, babu. Duk giwaye sirfa wajen da ka san katanga ka suka zama. To kaga yanzu matsala ta taso, kai ba da giwa zaka yi yaƙi ba, mutane kake nema. Gashi an zo an aje maka wasu abu manya-manya a gabanka, kibiya ba ta jefar da su daga daji ba, takwabi sai ka je kusa da su sannan zaka dake su da takwabi. Su ma giwayen kuma trained giwaye ne, suna faɗa da wannan me sunan shi, hurdum hancin nasu, suna faɗa da shi. Da haka in ka tawo da takwabinka ka zo kusa ya ta bige ka da wannan hancin. An yi musu training. Kaka ya tsaya ya kalli abin sai ya gane cewa akwai yamutsi fa yau, akwai yamutsi yayi. Wala kanu ala thiqatin bi anna sataftiku bil muslimin yawma akthar mimma fatakat bi fil yawm al awwal. Su yadda ya ga ma mutanen Qadisiya sun fito, kawai suna da wani yaƙini a ransu kawai cewa yau fa ka sa silent wannan inda waya ne, suna da yaƙini fa a ransu cewa za su gama da musulmai ne gaba ɗaya yau kawai. Kawai su a target ɗinsu za su gama da musulmai ne gaba ɗaya, saboda yadda suka shigo da shirin da suka yi da yawan da suka fito da giwayen da suka ɗebo, a ransu kawai ji suke cewa yau ba wata musulmai ta ƙare. Ka san kuma na wasu ba su da insha Allah wai ƙarfin su ne kawai, ƙarfin su dogarar su. Malik sha zalika da annahum ihtadu la hadhihi almarrati bima lam yahtadu laha min qabl, saboda kuma sun yi wani taka tsantsan magiwayensu da irin abin da ba su yi taka tsantsan a karan farko ba. Su kansu giwayen bayan an sa su a gaba, su ma giwayen kariya ake ƙara ba su. Su ma akwai sojojin da aka kewaye su da su, kuma su ma suna ba su kariya. Fa haɗuha bil fursani, sun kewaye giwayen gaba ɗaya da zaratan gwarazan sojoji min kulli jani, ta dukkan sassa guda huɗu, gabar ne muku da an kewaye giwayen da sojoji, hatta la yakhlusa ilaiha almuslimun, ta yadda musulmi ba za su iya cimma inda giwayen suke ballantana su kashe giwayen. Fa yaqta'u wadanaha, su samu daman yanka abin zaman da ake akai, wa yuhaqqimu tawabita, su ruguza abin akwatin da ake abin nan akwatin da ake zama a kai, wayar mu fayyalataha, kuma sannan samu daman harbin wanda yake zama akan giwan. Sai ka kashe mutum ka nemi giwar, sannan ka nemi mutum da ke kan giwar. Fatuwalla a famalishi fatuwalliya mudbira, wannan ne zai iya sa mutanen Furs su juya su gudu, kama fa'alat fi yawmil awwal, kamar yadda suka yi a ranar farko ɗin nan.
Tunda sun yi plan da giwa a ranar farko sun ga sun ci nasara, to yanzu dukkan abin da musulmai suka yi na rusa musu akwatin zaman su da duk wasu ababai da suke ganin sun dogara shi a cikin giwan, yanzu sun ɗauki matakan da zuwa kusa da giwar haka samu damar rusa abin da ake kai, ka bugo gwarzon da ke kai yana da wahala. Kaga kai kana ƙasa, harbin mutumin da ke sama zai dinga baka wahala, dan idan ka ce yanzu mutum na kan keke yana can, zaka harbe shi kana ƙasa, mai yiwa inda zaka yi taking direction kafin kiwon da jina ta ƙarin sama yayi. Ko ba yasa ake cewa ko harbin ka zai da bindiga ka sunkuya ba? Haka ne ai. Mutumin da yake ƙasa ai baya harbin mutumin da yake sama ai, na sama yake harbin wanda yake ƙasa ai. Malik yake cewa wa ma in darat rahal ma'arakati, Malik ce lokacin da kwa yaƙi zai rincaɓe, hatta shaddar musulmai ala humatil fiyala, musulmai sai suka wata dabara su kuma suka ce yanzu dabara da zamu yi shine farko wanda ya kamata mu yaƙa shine wayannan masu gadin giwayen. Sai kamata mu fara yaƙa, dan idan bamu yaƙe su ba, ba za mu samu damar cin mu da suke giwayen ba. Su wanda suke kan giwayen su ne victims mu, saboda suna su dinga harban mu ai, dan suna sama muna ƙasa. To sai musulmai suka yi kukan kura a lokaci ɗaya, suka yi afkawa ɗaya ma wa'annan wanda suke gadin giwaye na gaba da giwayen ke bayan su. Wa shaddal furusu ala muslimin alladhina tasaddu haula al-humat, kawai su ma mutanen furus ɗin, mutanen wannan qadisiyyan wanda suke gadin giwayen, sai suka afko musulmai afkowa ɗaya, kanka ce mai kawai sai ya yarin caɓe. Yanzu aka maka tirnike tsakanin musulmai da arna. Fadarat haula hadhihi alhawayawanat rahiba ma'arikin dariya. Maliki cewa aka samu wani yaƙi ya rincaɓe tsakanin musulmai guda biyu da wayannan giwayen wadda suke horarru. Yaƙi ya rincaɓe, ganin yaƙi ya ɗau zafi, su ma giwayen suka fara firgita, yadda suke jin ƙaran kansakalin ta kuba garau gau garau kau.